I think we could compare
Ina ganin za mu iya kwatanta ƙungiyar Wagner a matsayin dodo, wacce ke amfani da ta'addanci da yanke ƙauna a ƙasashen da suke da iko. Wannan shine abin da muke gani a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Domination and control. That's what we've seen in CAR.
Shugaban ƙungiyar Wagner ya tsere zuwa ƙasar Belarus bayan gazawar sojojin da ke goyon bayan Rasha a yaƙin Ukraine. Rahotanni na cewa Yevgeny Prigozhin yana tsoron shugaba Vladimir Putin a halin da ake ciki.
Мы не дадим этому повториться.
Ba za mu bari irin wannan ta sake faruwa ba. Za mu kare al'ummarmu da ƙasarmu daga duk wata barazana, har da masu cin amana a cikin gida.
Внутреннего предательства.
A don haka, mai takun saƙa tsakanin Wagner da shugaba Putin ke nufi ga nahiyar Afirka? Ya kamata a fara sanin cewa abu ne mai matuƙar wahala Rasha ta iya kawar da sojojin Wagner a nahiyar Afirka baki ɗaya. Sojojin haya na Wagner masu zaman kansu suna aiki ne akalla a cikin ƙasashe guda biyar a nahiyar Afirka, har ma ana zargin ƙungiyar da laifukan take haƙƙin ɗan adam a ƙasa kamar Mali.
We've seen that
Mun ga cewa ana amfani da farfagandar Wagner a Mali, kamar yadda suke ɗaukar mayaƙan sa-kai domin tallafawa ayyukan Wagner. A bayyane yake cewa manufar ita ce ƙasashen Afirka, kuma ba za ta tsaya a nan ba.
It will not stop there.
Masu bincike sun ce ba ayyukan soji ba ne kaɗai ya sa Wagner ke girki a nahiyar Afirka. To amma in dai haka ne, menene ɓoyayyun manufofin waɗannan sojoji a nahiyar? A cikin ƙasa kamar Sudan, samun Wagner zai iya taimakawa Rasha samun ma'adinai masu tarin yawa. A shekarar 2019 gwamnatin Khartoum ta ba da lasisin haƙar zinare ga ƙungiyar da ke da alaƙa da Prigozhin. Shekara guda da ta gabata, masu binciken All Eyes on Wagner sun ce ƙungiyar tana samun makudan riba akan lu'u-lu'u, katako da sauran albarkatu a wasu sassan nahiyar Afirka. Wasu manazarta dai na cewa yunkurin borin dakarun Wagner a makon da ya gabata a Rasha wasa ne farin girki, kuma matakin na iya yaɗo zuwa wasu sassan nahiyar Afirka. To amma ta yaya wannan mataki zai iya shafar nahiyar Afirka baki ɗaya?